العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Litinin, 4 ga watan Shawwal 1447, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Maris shekara ta 2026. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Ar-Raddu ala Za'imina annahum Qur'aniyun wal Qur'anu minhum bari. Wato mai da martani ga waɗanda suke riya cewa su ‘yan ƙur'ani ne zalla, kuma Alƙur'ani ya barranta daga gare su. Malamin da ya rubuta wannan littafi shine Abu Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, waffaqahu Allahu lima yuhibbu wa yarda. Kana wannan karatu yana zuwa ma masu saurare ne daga Jami'u Abi Ubaida ibn al-Jarrah, babban masallacin Juma'a da ke kan titin Bypass, Nnamdi Azikiwe, da ke cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a cikin jihar Kaduna ta Najeriya. A jiya mun kwana a shafi na 15, darasi na biyu, wato faslin da yake mana bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu kuma ya faɗa, ya yi aiki kuma ya kwaɓa kuma ya yi umarni. To yau in aka ce dukka waɗannan abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuna da kyakkyawan koyi a cikin fiyayyen halitta shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To koyin nan kuma dole ko dai ya zanto ta magana, ko kuma koyin ya zanto ta aiki, ko kuma koyin ya zanto ta yadda zaka kwaba, ko kuma yadda zaka hana ko zaka yi umarni. To in aka ce dukka waɗannan abubuwan yanzu ba a same su ba, to ka gaya mani yanzu menene za mu koya? Babu abin da za mu koya kenan. To yau insha Allahu za mu tashi a darasi na 3, shafi na 16, a cikin ci gaba da faslin da yake mana bayanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana magana da sahabbansa radiyallahu anhum, tunda ba Qur'ani zai karanta musu ba. Malam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, darasi na 3, wa qala ta'ala wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Wannan aya tana cikin Suratul Ahzab, kuma mun sha bayani, wato wanda ake magana da shi shine Zaid ibn Harisa radiyallahu an, wanda shine kadai sahabi wanda Qur'ani ya kama sunan shi, falamma qada Zaidun minha wataran, amma duk sauran shagube ne. To a lokacin shi yana auren Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha, ita kuma ta fito gidan dangi, shi kuma asalinsa bawa ne. To bayan ya samu yanci sai tana ganin cewa babu kafa'a, ma'ana ba tsaranta ba ne, don haka sai ya gaza samun abin da yake so a wurinta, sai zama ya ƙi daɗi. Ko da yaushe Zai zo ya kawo kuka wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce Zainab radiyallahu anha ta min kaza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce amsik alaika zawjak, ka riƙe matarka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu abinda malam ke so ya nuna mana, shin duk sanda Zaid radiyallahu an ya kawo ƙara, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ƙur'ani yake karanta masa koko magana yake masa da irin nasa yara? Magana yake masa da irin nasa yara. To in ko ya faɗa, ai wasu sun ji irin magana. To in ko sun ji, za su gaya ma 'yan baya ga abin da ya faru, 'yan baya su gaya ma 'yan baya, 'yan baya su gaya ma 'yan baya, har abin ya descending ya sakko zuwa ga na ƙasa. To in ko an ce duk wannan abu ba a samu ba, to duk mutanen karewa suka yi? Kuna fahimta malamai? Aya ta gaba, wa qala ta'ala, subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaukaka sautin ku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala tajharu lahu bil qawl, kar ku bayyana masa da magana, ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashi suke bayyana wa da sashi magana, don shi ba irin ku ba ne, ba kaman ku ba ne, ba tsaran ku ba ne. An tahbata a'malukum, domin gudun kada ayyukan ku su lalace, wa antum la tash'urun, alhali ku ba kuma san ayyukan su lalace ba. Innal ladina yaghudduna aswatahum, lalle waɗanda suke gintse sautin su inda rasulillah, a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi zukatansu da tsoron Allah. Wato duk waɗanda ba su ɗaukaka sautinsu, suke gimtse shi, suke rufe shi, ba su ɗagawa, to waɗannan Allah ya jefa tsoronsa a cikin zukatansu. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da wata gafara da kuma lada mai girma. To kaga a nan ai la shakka in sun zo sun ɗaga sauti, Annabi alaihi salatu wassalam ba mamaki zai kwaba, ba mamaki zai hana, ba mamaki zai tsawatar. To maganar sa ɗin ai wasu sun ji, tunda ba Qur'ani zai karanta ba. Irin wannan misali, Allah subhanahu wata'ala yana cewa da shi, wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su Ahlul kitabi da abin da yake shine yafi kyau. To jayayyan yanzu Qur'ani za a ta zama aka ta karantawa? A zai yi ƙoƙarin gamsar da su ne, ya ce musu yaya kaza menene. Yanzu kamar misali kai ne, idan kana so ka jawo hankalin wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, ai kafin ka fara nuna masa Ƙur'ani sai ka dinga nuna masa abubuwa na hankali, saboda shi bai san Ƙur'anin ba. To in ka kawo mashi Ƙur'ani, in ma ya ce ƙarya ne, kai ne dalilin da yasa ya ƙaryata. Amma sai ka dinga nuna masa, to ai ka ga kaza, ka ga kaza. Yanzu misali, don mutumin da ya ce maka shi bai yarda da Allah ba, saboda su a wuraren masu biology abinda ake ganin sa dole sai ya zama na cewa ɗayan abubuwa ne guda biyar, ko dai a gansa, ko a ji shi, ko a ɗanɗane shi, ko a shaƙe shi, ko a shafe shi. Duk abin da babu kafar da za a iya reaching ɗin shi in ba da wannan ba, to a wurinsu babu shi. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya aiko mana da aya babba, ita ce corona. Corona baka ganinta, sai dai a ga aiki. Ana fahimta? To samuwarta a cikin mutane ya nuna cewa akwai mai ita. Tunda misali kaga advanced country irin manyan ƙasashen na irin su Germany, irin su Italy, irin su Spain. Za ku tuna wata shekara da aka dinga amai da gudawa wanda yake haraba za ka ga ana admitting mutane a nan ƙasa? To haka ƙasashen ya koma. Za ka ga asibiti kai sai da ta kai ga likitoci a irin Spain da Germany da UK ma kanta. Idan aka kawo mutum na da lalura, sukan duba su ga wane ne zai iya surviving. Wanda suka ga kawai shi zai iya tsallakawa, shi ake lura da shi.
Amma duk mutumin da aka ga ba zai tsallaka ba, ba masu kallon shi, saboda marasu lafiyan sun yawa. To ashe kenan kaga in dai za a yi jayayyan, ba ƙur'ani za a karanta ba, dole sai ya nuna musu cewa an yi kaza, an ce kaza. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi, ya ce wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka mafi kusa. To ƙur'ani zai karanta musu? Dole zai musu bayani ne, to jama'a, yanzu na zama wani abu daban, gashi an bani risala, faqad labistu fikum umran min qablihi afala ta, ya dinga karanta musu kaza da kaza da kaza da yaransa, ba da ƙur'ani ba. To yaran dole wasu sun ji ma yan baya. Babu shi. Kusan mutum 124,000 suka halarci wannan hajji. Malam, in wannan ya manta, wancan ba zai manta ba. In wannan bai riƙe ba, wannan ya riƙe. To waɗannan mutanen fa da su Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye addini. Sai kuma yanzu kawai ka zo ka ce a'a, dukka waɗannan abubuwan babu su, kai bai maka ba. Kuma ka ce mutane su kana tsammanin sa maka idanu. Yanzu kwanaki can wani nan a Nasarawa ya zo wai an masa haihuwa, sai yanka kare ya kira walima. Ba ku samu labari ba? Eh, a nan Nasarawa nan ba Nasarawa sai ba nan tsallake Kaduna. Wata 4 kenan ko? Ya yanka kare wai aka yi walima, ya dinga rarrabawa sadaka. To yanzu kaga wannan shi zai nuna maka level of jahilcinsa, matsayin jahilci. Yanzu a ƙur'ani a ina ka samo aka ce inda aka maka haihuwa ka yanka kare? Ina yake a ƙur'ani? Babu shi. To yadda za ka fahimci abin kawai wani abu ne na son zuciya. Ya zama ka mathalil kalb in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Ga sunan abubuwa da yawa da yawa. Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce, wa ma lakum la tu'minuna billah, me ya same ku da ba za ku yi imani da Allah ba subhanahu ta'ala? Wa rasulu yad'ukum, alhali manzo yana kiran ku, litu'minu bi rabbikum, domin ku yi imani da mahaliccinku subhanahu wa ta'ala. Wa qad akhadha mithaqakum, kuma haƙiƙa ya riƙi alƙawarinku, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'minai ne. To Qur'ani zai karanta? In zai gaya mutane su yi imani, ai zai kira su ne da yaran da za su fahimta, ko ba haka ba ne? Ai ka duba misali adabi, in ka karanci tarihin adabi, da Larabawa sun matsa ƙaimi wurin ta'amuli da waƙoƙi, amma da musulunci ya zo sai dakushe ƙarfin waƙa, saboda yanzu ba manzuma ake ba, ana yin magana ce mansur, zubabban magana. To yanzu tunda ba waƙan ake ba, dole kowa zai yi ƙoƙari magana zai misali, ba wai waƙe ba. Waƙar sai ta zamana ba ta da tasiri kamar yadda take da shi kafin musulunci ya zo, saboda zuwan Alƙur'ani. Ashe dukka waɗannan yana nuna maka cewa Annabi alaihi salatu salam yana maganganu da mutanen nan, su ma sukan yi da shi, ba kuma da Ƙur'ani ake ba. Ƙur'ani za a yi magana ne in za a faɗakar, in za a tsawatar, in za a faɓa, in za a yi umarni, in za a yi hani, yanzu sai a jawo aya. Amma magana ta ni da kai, wannan suna magana ne da irin yaransu, kuma a ciki ake samun abin da za a ɗauka na addini sai a kiyaye, a ce lokacin kaza. Yanzu misali kun ga kaman wannan abu kabewa, Anas bin Malik radiyallahu anhu, mun karanto da ku a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya alaihi salatu, ya ce ba na son kabewa, amma wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kawo abinci, sunanta adduba, adduba'u, kabewa. Faja'ala yatatabba'u duba'a, sai na ga yana ta ɗauki dai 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 dai, kabewa yake bi. To ni ma saboda son da na ga yana wa kabewan, ni ma sai na developing interest, sai na koma ina son kabewa. Ana fahimta? To ya ce dama ana mu'amala da ita. To yanzu recently sai bincike na likitoci nuna cewa mutumin da ke da prostate, irin ciwon fitsarin nan, Idan fitsarin ya yi blocking ya ƙi fita, to ka nemi kabewa da farar albasa ka niƙa ka sha ko ka dafa. In Allah da za ka fitar da fitsari kamar shawa. Sai na ce to ai abin dama yana da asali. Ana fahimta? Ya ce ni ba ni da alaƙa da ainihin kabewa, amma yadda na gani ya tatabba yana ta binta, ya ɗauki nan, ya ɗauki nan, ya ɗauki nan. Sai na ce a'a, to kai akwai dalilin da ya sa. To yanzu misali shi ai da shi aka ya gani, ya kiyaye, wani ya kiyaye, wani ya kiyaye. To ai shine kyakkyawan koyin da aka ce mu yi. In duk waɗannan abun ba a same su ba, ta ina za mu koyi? Malamai, kuna fahimta? Sannan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Wannan Khawlatu ce bintu Sa'laba ta zo. Allah subhanahu wa ta'ala ce haƙiƙa Allah ya ji zancen wannan matar da ta zo tana jayayya da kai a cikin mijinta, tana kokawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ji zancen da kuke yi ya Rasulallah alaihi salatu wassalam. Lallai subhanahu ta'ala mai ji ne kuma mai gani ne. To yanzu na akwai abubuwa kusan guda uku. Ita matan nan ai tunda Qur'ani ya kawo ya ce an yi sa'insa, ai dole akwai wacce ta zo. To Qur'ani bai kawo sunanta ba, ya ce ya dai ji. To ta ina za mu gane wace ce? Sai mun koma hadisi. Sannan conversation, hirar da suka dinga yi, ta faɗa a faɗa, a tunda Qur'ani ce wa tashtaki wallahu yasma'u tahawura kuma conversation ɗinku ya ji. To ai ku an yi hira, to amma bai ce ga irin hirar ba, to ya za a ji? Ana fahimta? In ka koma can, laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya. Haƙiƙa Allah subhanahu ta'ala ya ji zancen waɗanda suka ce Allah faƙiri ne, su ne mawadata. Ashe akwai wanda suka faɗa. To amma Qur'ani bai ce da wane da wane da wane ba ne suka faɗa. To amma in ka ce a'a ba a yi ɗin ba, to kaman ka ƙaryata Qur'ani ne tactically a kaikaici. Amma tun da Allah ya ce ya ji, to ashe lallai akwai wanda suka faɗi wannan magana. To amma ina suke a Qur'ani? Babu su. Ta ina zaka same su? Sai ka koma hadisi. Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi, wani mai tambaya matambayi ya zo yana tambayan yaushe azaba za ta auku. Ashe ko tunda an yi tambayan, ashe akwai wanda yayi. To waye shi? Ana fahimta? In ka ce a'a ai baka yadda ba, to ka kare ta Qur'ani kenan. Kaman ka ce ne a'a wannan dai an kawo wani abu ne wanda yake kawai kaman an yi fabricating, misali an kirkiri abin da ba a yi ba. To kuma duk wanda yayi wannan ka kare ta Qur'ani. Irinsa yana da yawa. Misali in ka koma can cikin aya, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha. Suna tambayanka game da ainihin al'ada, jinin al'ada. To kace kazanta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhur. Kar ku kusanci mata a cikin al'ada har sai sun yi tsarki. To tsarkin nan bai ce mana ga yadda za a yi ba. Shin alola ne za ta yi? Ai shi ma tsarki ne. A'a, sai ta yi wanka ne? Shi ma tsarki ne. A'a, sai ta wanke al'aurata? Shi ma tsarki ne. Kai a wurinka wanda baka yadda da hadisi ba, wanne ne za a yi sannan ta halatta? Kuma in har kana da hujja cikin ɗayan ukun cikin Ƙur'ani, kawo mani in gani. Baka da shi. Ba ta kuma inda za ka samu wannan sai ka koma cikin hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala in ka koma tana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban. In kun kasance kuna cikin janaba, to ku yi tsarki, ku yi ɗahara. To ɗaharan nan Ƙur'ani ya ba mu shi a dunkule. Shin ɗahara alola zan yi? Ɗahara taimama zan yi? A'a, ɗahara wanka zan yi? Bai specifying ba, bai ce kaza ba. Ya dai ce ku yi tsarki. To ina za mu samu tsarki? Ana fahimta? To duka irin waɗannan abubuwa suna nan, suna nan, ga suna a cikin Alƙur'ani, suna da yawa.
To amma in ka ce ba za ka bi hadisi ba yadda na ce, to kusan kaso 88 to ka rushe addini. In kuma ka ce a'a, falam tajidu ma'an, ƙasa kaɗan, fatayammamu sa'idan tayyiba, in ba ku samu ruwa ba, to muƙaddari ka samu ruwa. Da aka ce ka samu ruwa, an ce fattaharu, wanda ya alola tsarki ne, wanda ya yi wanka tsarki ne, ana fahimta, wanda ya wanke jikinsa ma tsarki ne. To wanne za a yi? Sannan ita wankan janaban a ina take a cikin Alƙur'ani? Ana fahimta? Ya ce kawai a yi tsarki, to tsarkin wanka ne, alola ne, a'a wanke jiki za a yi, wanne za a yi? Duk wanda ka ɗauka kai da baka yarda da hadisi ba, to ka kawo min dalili, ba ka da shi. To wannan da'awa ce bayan Allah masu albarka, tana da haɗari ƙware. Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa. Ka ambaci lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya asirta wa wasu daga cikin matansa wani labari. To da zai asirta labarin, Qur'ani ya karanto musu koko a'a ya ba su labari ne? Ya ba su labari ne. Falamma nabba'at bihi, a lokacin da ta ba da labarin abin da Annabi ya bata alaihi salatu wasalam, wa azharahu Allahu alaihi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayyana masa, ai ta gaya ma ‘yar uwarta cewa ga abin da ya faɗa. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. To mun dai ittifaqin ba Qur'ani ba ne ya karanta mata, labari ya bata cewa ga zancen, ga magana, to ka gaya min. Tunda har ta gaya wa ‘yar uwarta zancen da Annabi ya gaya mata alaihi salatu wasalam, to ashe ya gaya mata wata magana kenan. To ina magana take, kuma ya aka yi aka santa? In ka ce a'a ai babu ita, to ka ta Qur'ani. Amma ba yadda za a yi ka gano kan magana sai ka koma, saboda ai abin da ya zo ya fita ma ha ana raɗe raɗin cewa Annabi sallam ya saki wannan, Umar da kansa ya zo, duk irin waɗannan labaran ba za ka same su ba sai ka koma cikin hadisi. Ana fahimta? Malai ce fasli na gaba, al'adillatu min kitabillahi tadullu ala wujubi al'amali bima fil kitab. Ga wasu dalilai nan a cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuna wajabcin yin aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani, wa bima fi sunnati rasulillah, da kuma abin da ke cikin sunnar Annabi sallallahu maɗaukaki ya ce, wa ati'u Allah wa rasula la'allakum turhamun. Ku yi wa Allah sallallahu alaihi wasallam ta'a ko ku za ku samu rahma. Wato ainihin bin Annabi alaihi salatu wasalam, wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun, can cikin Nur. Duk sanda kaga ya kawo bin Annabi sallam, zai ce maka to kabisa ko kai zaka samu rahama. Maganar kenan. Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a, ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'a, wa ulil amri minkum, da kuma majibinta al'amura daga cikinku. Fa in tanaza'tum fi shay, idan kuka yi jayayya cikin wani abu, to farudduhu ila Allah war rasul, ku maishe shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah subhanahu wa ta'ala da rana ta ƙarshe. Zalika khairun, wannan shi yafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, da mafi kyawun fassara. To a nan abin da malam ke so nuna mana a nan, rashin mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa alaihi salatu wasalam yana nuni akan mutum bai yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ba. Tunda ai ya kawo condition, ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kenan wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe shine zai mai da al'amarin zuwa ga Allah subhanahu ta'ala da manzonsa alaihi salatu wasalam. Wanda kuma bai yi imani ba, to shine ba zai mai da al'amarin ba. Shi yasa Ibnu Taymiyya kai tsaye rahimahullah ya ce duk mai wannan da'awa ya fita cikin musulmai gaba ɗaya, saboda bai ma san yadda zai kama shi ba. Wa qala ta'ala, Subhanahu ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah. Ba wani manzo da muka aiko face ai masa biyayya da izinin Allah subhanahu ta'ala. In ka ce babu bukatan sunna, ah, to me yasa za a aiko manzon? Ai an aiko shi ne saboda a bi shi. Haka ne? To in ka ce ba za ka bi shi ba, ka karanta alqur'ani. Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk mutumin da yayi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'a, to haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa ta'a. Wa man tawalla, duk kuma wanda ya kauda kai, to fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka a kansa ka kasance makiyayi ba, ba mu ce ka kula da ayyukansa ba, mu ka bar mu, mu za mu ɗauki gabaran al'amarinsa. Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wahdharu. Ku yi wa Allah subhanahu ta'ala ta'a, ku yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam ta'a, sannan fa ku yi hattara. Fa in tawallaitum, in kuka ba da baya, fa'lamu, to ku fa sani, annama ala rasulina albalagul mubin, shi manzon mu abin da ke wuyansa kawai isarwa ne, bayyananniyar isarwa. Kaga dukkan ayoyin nan suna nuna mana akan wajabcin yin da'a ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala ta'ala, subhanahu wa ta'ala ya ce ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ka gani, ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a, ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ta'a in har kun kasance ku mu'minai ne. Mafhumul mukhalafa, kishiyar haka kenan, duk wanda ya ƙi musu da'a kenan shi menene? Ba mumini ba ne. Ana fahimta? Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah wa rasula, ku yi wa Allah subhanahu ta'ala ta'a da kuma manzonsa, wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Kar ku ba da baya daga barin shi manzon alhali kuna jin yana kiran ku. Ayar da muka karanta kenan yanzu, wala takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kar ku kasance kamar waɗanda suka ce ai mun ji alhali ba su ji ba. Wato malam, duk da za a gaya maka haɗarin bijirewa annabi alaihi salatu wassalam ya wuce tunaninka. Kai ba ma annabi ba sallam, sahabbai kansu radiyallahu anhu. Muhammad ibn Sirin radiyallahu an wata rana yana hakaitowa ya ce ya tafi Ka'aba, sai ya ga wani mutum da hannu kamar itace kandagas. Sai mutumin na cewa Allahumma ighfirli wala araka taghfiru li, Allahumma ighfirli wala araka taghfiru li, Allah ka gafarta mani amma na ma san ba za ka gafarta min ba, Allah ka sai ce kai, wa ya gaya maka ana irin wannan addu'a? Ka zo Ka'aba kana cewa Allah ya maka gafara, kuma kana cewa Allah ba zai maka gafara ba, wa ya gaya maka haka ake? Sai ya jashi ya ce to ai baka san labari na ba ne. Me ya labarin ka? Ko ma me ya labarin ka? Ka ce Allah ya maka gafara mana, ya zaka ce ba zai maka gafara ba? Sai ya ce wallahi mala, in ji shi mutumin, a lokacin da aka kashe Usman Ibn Affan radiyallahu an, ya ce dama na yi alwashin in na gan shi ni da shi sai na mare shi. Yana kwancen fa da aka kawo shi yana lulluɓe, sai ya dakon mutane kaman zai shiga ya masa addu'a. Yana ganin shi kuwa marin shi ke da wuya, sai ke da wahala, sai hannun ya shanye. Sai ya ce to ka ji abin da ya sa nake cewa Allah ka min gafara kuma nake tunanin ba za ka gafarta min ba. To yanzu Usman radiyallahu an ai ba annabi ba ne, amma bawan Allah ne subhanahu wata'ala kuma yardajjen annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka duba sakamakon abin da wannan yayi, duba yadda halin da ya kasance. To bare fiyayyen halitta alaihi salatu wasalam, wanda Allah subhanahu wata'ala ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim, wanda suke saba ma umurninsa su yi dari dari, karfa fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi ya same su. Halin da al'umma suke ciki kenan. Malam, zaka iya riƙe sunna guda ɗaya, Allah subhanahu ta'ala sai ya buɗa maka arzikinka. Za kuma ka iya sake sunna ɗaya ka faɗa cikin fitina. To wai bare ka ce ai kai wai sunnan ma ba ta, baka da ita ba. To ka gaya min me role model ɗin annabi sallallahu, me ya bari? Yanzu misali, mu mun sani Mutumin da zai zama irin kamar a ce maka prominent figure ne a duniya. Bari in baka misali na kamar a ce Nelson Mandela. So da yawa Barack Obama na America yana cewa mentor ɗinsa shine Mandela. Ana fahimta? Mandela ya rasu yana da shekara 93. To, a wurin waɗanda suke koyi da shi suna ga akwai legacy da ya bari. Abubuwan da za a koya, mutum ne ɗan juyin juya hali, ɗan gwagwarmaya, ɗan mai faɗa misali, da kaza da kaza da sauransu ya bari. Shin Mandela ba zai zo ba? For instance, to in har yana da abin da zai bari wasu mutane su ga cewa ya bar musu abin koyi, malam, ya za a ce fiyayyen halitta ya zo da addini, wai a ce ya zo ya rayu ya tafi haka bai bar komai ba? Hankali zai kama wannan magana? Yanzu Amerika ba suna da heroes ba? Misali, in ka duba dollars ɗinsu, ba fitattun shugabanni ba ne ake sawa? Saboda ana tunanin su suka yi pushing America forward, suka kai ta inda suka kai. Don haka me za a yi masu compensation shine a sa su a cikin currency nasu na kuɗi. To su fa kenan na ɗazu da jiya da shekaran jiya. To ina ga wanda ya zo da addini gaba ɗaya, a ce a'a, wai ba abin da ya bari, kawai shikenan an dai zo an rayu. To ai kai ka san hayaniya za a yi kawai, ai ba abin da za a yi. Tunda in dai ka duba ka ga duk inda aka ce al'umma babu tsari, ba ta tafiya akan sirati. Ai abin da ya sa kaga Allah ya hana ma Yahudawa nasaran karya addini kenan, domin mu muna da tsari. Ai ko arewacin ƙasar nan da ka zo, ka san akwai direct rule da aka yi, akwai indirect rule. Mu kakanninmu an mana indirect rule saboda an sami muna da tsari, muna da ajami, suna da kotunansu na musulunci, suna da littattafansu, suna da shari'a, suna da kaza. Amma wasu yankunan ne sutura ma sai da aka nuna musu yadda ake sawa. Shi yasa an tashi sai ka ga an ce to gashi, ni na tashi na san mahaifina sanda yake rubutu da ajami, zuwa ga wane wane ce kai masa da ajami. Na tashi na ga wannan saboda dama muna da legacy da muka samu. To ina muka koyi wannan abu? Waye koya makakanninmu? Ana fahimta? Ashe abun daga sama ne dinga descending, ya dinga sakkowa har ya zo aka zo kuma da wasa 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 aka raba mu da waɗannan al'adun namu da kuma addinan namu. To in su suna da irin waɗannan abubuwan, kakanninmu da iyaye, yaya za a aikace addini ya zo haka zai rayu ya ƙare ba wani abu da aka bari? Hankali ba zai kama wannan ba. Malam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tusharu. Kenan kaga wannan aya, in za ku tuna mun karanto da wasu, ta sauka akan Abu Lubaba. Yana sallah, na sallah ya kira shi bai amsa ba, ya kira shi bai amsa ba. Da ya idan ya ce ka kira ni ya Rasulullah, ina sallah. Sai ce baka ji Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli ba? In manzo ya kira ko me kake ka amsa? Sai ce ya Rasulullahi kuntu usalli, ina sallah. Ya ce ai na san kana sallah na kira ka, ai ni ne sallah. Alaihi salatu ya ce to dama zan karanta da kai wata sura ce mai girma a cikin Alƙur'ani. To kaga sallah fa yake yi, annabi sallallahu ya kira shi bai amsa ba, amma aya ta sauka. To ina ga kai an ce maka yayi kaza ka ce a'a wai kai baka kaza ba. Sai in ka ji bugu sai ka kama tsalle tsalle ka ce a'a wai kai ai abin da kake nufi wai sunnar da bata daidai da Qur'ani ba, wai ita ce baka kai ma baka san inda zaka ba. Ba haka abin ya koma ba. In an dake ka ta nan aka dake ka ce a'a wai kai ba wai baka yarda da hadisi ba ne, wai a'a wai abin da ya ci karo da Qur'ani wai shine ba ruwanka da shi. Ka ji wata yaudara. Sai kana kafa mana hujja da wani hadisi wanda mu ma malaman mu sun ce mawdu'i ne, hadisin Sauban radiyallahu an. Wai annabi sallallahu ya ce wai duk abin da iza ja'akum minni hadis, in hadisi ya zo muku daga gare ni to ku fa'ariduhu ala kitabillah, ku bijiran ma da littafin Allah shi. In yayi daidai ni na faɗa, in bai yi daidai ba ba ni na faɗa ba. To hadisin mu malaman mu sun ce mawdu'i ne. To sai me za ka kafa mana hujja da shi?
Malamai, kuna fahimta? Malam ya ce Allah subhanahu wataala yana cewa innama kana qaulal mu'minin, kawai zancen mu'minai, kawai zancen mu'minai, idza du'u ila Allah wa rasuli, in aka kira su zuwa ga Allah subhanahu ta'ala da kuma manzonsa, li yahkuma bainahum, domin ya hukunci tsakaninsu, an yaqulu, kawai cewa suke sami'na, mun ji, wa atana, mun yi biyayya, wa ulaika humul muflihun, waɗannan kuma su ne waɗanda suka ribata. Malamai, da kun yi nisa cikin balaga da na fita muku da hukunci ana. Akwai abin da ake cewa adatu hasrin wa qasr, wato za ka yi tagin magana. Kaga saboda girma abu sai ce innama. Akwai annafi wal istithna, kamar wa ma Muhammadun illa rasul. Sannan akwai at-taqdim wa at-ta'khir, kamar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan akwai innama, kamar nan. Kaga da ya kawo innama sai ce kana qaulal mu'minina. Kaga qaula a nan khabaru kana ne muqaddam, sunanta kuma mu'akhkhar, saboda ai kana ba tana shiga mubtada kawai ba ne. Tarfa'u kana al-mubtada isman wal khabar tansibuhu ka kana sayyidan Umar, ko ba haka ba ne? To in ta shiga tana al-awwal bin raf'a, ta yi wa sani khabar. To da ba Qur'ani ba ne sai a ce innama kana qaulul mu'minina. Amma saboda girman annabin alaihi salatu wasalam sai ce kawai zancen muminai, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na. Asalin maganan an yaqulu din shine al-masdar al-mu'awwal min an wa ma dakhalat alaihi fi ta'wil al-masdar ismu kana mu'akhkhar. Asalin maganan innama kana qaulul mu'minina qaulahum, asalin maganan kenan. Amma saboda abin sai ya sa shi a cikin kuri, ba su da wata magana. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Malan, ka fa duba girman manzon nan. Allah subhanahu wataala ce shi mumini ko mumina ba su da wani magana da za su yi in dai Allah subhanahu wataala ya zartar da hukunci, annabi alaihi salatu sai zantar da hukunci, ba su da wata magana. Wai su su ce suna da tsari ko tunani ko abin da za su yi, ba nasu ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam shine final say, ba mai sauran magana. Ana fahimta? Mala ya ce subhanahu ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa akwai kyakkyawan koyi da ya kasance gare ku a cikin manzonku alaihi salatu wasalam, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ga duk wanda ya kasance yana imani da Allah da rana ta ƙarshe, wa zakara Allah kathira, ya kuma ambaci Allah subhanahu ta'ala ambato mai yawa. To nan shine muka sha bayani jim kaɗan. To in duk waɗannan abubuwan ba su, mai za mu koya? Ana fahimta? Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala yana cewa wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a, ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ta'a. Fa in tawallaytum, in ko kuka ba da baya, fa inna ma ala rasulina al-balaghul mubin, kawai shi akan manzon mu isarwa ce bayananniya. Kaga duka ayoyin nan da malam yake ta kawowa suna fa bayani akan wajibcin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ta'a. Sannan ka duba girman sa fa alaihi salatu wassalam. A lokacin ayan can da malam ya kawo, kaga abin nan, wa idza asarra an-nabiyyu, to mu je gaba kaɗan, in tatuba ila Allah faqad saghat qulu, in dai za ku tuba to zukatan ku dai sun karkata. Wa in tadhahara alaihi, in ko kuka ce za ku yi masa tawaye, za ku yi masa gangami, fa inna Allah huwa maulahu, Allah subhanahu ta'ala shine majibincin al'amarinsa, wa Jibrilu, kaga shi ma yana ciki, wa salihul mu'minin, ba ma su kadai ba, wal mala'ikatu ba'da zalika, su ma mala'iku za su taimaka masa. Kaga an taba abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. To kai waye da zaka ce wai kai baka yarda da hadisi ba? Kuna fahimta malamai? Yaqulu Shaykh Muhammad al-Amin ash-Shanqiti, Malam Muhammadu al-Amin ash-Shanqiti rahimahullah yana cewa wala shakka inda ahadin min ahli al-ilm, babu tantama a wurin wani mutum ɗaya daga cikin ma'abota ilimi, anna ta'ata Allah wa rasulihi al-madhkurata fi hadhihi al-ayat, cewa yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a da yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'a wacce aka ambato a cikin waɗannan ayoyi, wa nahwiha, da makamantansa, min nususil wahyi, suna ɗaya daga cikin nasosa ne na wahayi, mahsuratun fil amal, ta taƙaitu ne a cikin yin aiki, bi kitabillah, da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati rasuli, da kuma sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-muradu bi ta'ati rasul, to me ake nufi da yi ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'a inda ahli al-ilm, a wurin ma'abuta ilimi? Me ake nufi? Huwa ta'atuhu, shine yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'a fima amara huwa, cikin abin da shi yayi umurni, alaihi salatu wasalam, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, sannan da nisantan abin da shi ya kwaba kuma ya hana, wal amal bi kulli ma jaa an, sannan kuma da aiki da dukkanin abin da suka zo daga wurin shi, min aqwalihi, na maganganunsa, wa af'alihi, da ayyukansa, wa taqriratihi, da kuma tabbace tabbacensa, ma'ana abin da wani yayi ya tabbatar da shi akai. La yuradu bihi ta'atu ma fi kitabillahi ta'ala, ba wai ana nufin yin da'a cikin abin da ke cikin littafi ba ne, a'a, annabin mai ya faɗa, mai ya aikata, wa ya kwaba ma, sallallahu alaihi wasallam. Wa yadullu ala dhalika, abin da ke nuni akan haka, anna Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala amara bani Isra'ila bi ta'ati nabiyillahi Harun alaihi salam, ya umurci banu Isra'ila da su yi wa annabin Allah Haruna ta'a hina dhahaba Musa limunajati rabbi, a lokacin da Annabi Musa ya tafi domin ganawa da mahaliccinsa subhanahu ta'ala. Wa dhalika qabla inzali at-taurati bi qawli, wannan kuma ya faru ne gabanin a saukar da at-taura. Allah subhanahu ta'ala sai ce da banu Isra'ila, wa laqad qala lahum Harun min qabl, haqiqa annabi Harun ya ce da su gabanin haka, ya qaumi, ya ku jama'ata, innama futintum bi, kawai an fa fitine ku ne da wannan dan maraƙin, fa inna rabbakumur Rahman, lallai mahaliccinku shine mai rahma, fattabi'uni, yanzu ku bi ni, wa ati'u amri, ku bi umurnina. Kaga duk annabin da ya zo, ai shi yasa Allah sata ya dunkule a cikin cewa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah, duk wani manzo da aka aiko, to an aiko shi ne domin a yi masa biyayya. Kuma ka duba kowane manzo abin da ya zo abin da zai faɗa kenan. Yanzu misali, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Me ya ce? Qala ya qaumi ibudullaha wattaquhu, sai ce me? Ku yi mani da'a. Ashe kenan duk manzon da ya zo an turo shi ne domin a yi masa da'a. Ana fahimta? To in ka ce ka yi tawaye, ni ma na yi, kowa ya yi, to abin da zai faru kenan, addinin zai zama ya cracking, ya farfashi, ya tsatsage, kuma zai zama na cewa babu wani standing order, doka da umarni wacce take tafi da addini babu shi. Kuma a kaikaice malam, abin da yasa da a wannan take da mummunan haɗari, kaman zuwa kai ka ce baka yarda da annabi ba, yanzu ga sabuwar da'awa. Ai magana haka take ai. Tunda shi abin da ya kawo kai baka yarda ba, yanzu kai ka ce to kai yanzu ga abin da ka gano, to kai waye ganar da kai, waye magabacinka? Ana fahimta? Shi sa da a wannan take da mummunan haɗari. Mala ya ce almuradu, abin da ake nufi a nan, huwa ta'atu nabiyillahi Harun, shine ayi wa annabin Allah Haruna ta'a. La yuradu bihi ta'atu ma fi at-taura, ba wai ana nufin ayi wa abin da ke cikin at-taura ba ne da'a, a'a, li'annaha lam tunzal ba, domin a lokacin ba ma riga an saukar da at-taura din ba. Wa aidan qawluhu ta'ala, kuma haka faɗin sa subhanahu ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku Yi wa Allah subhanahu wata'ala ta'a da manzansa da ma'abuta umurni daga cikinku, majibinta al'amura. In qala qailuhum lak, idan ɗaya daga cikin su ya ce da kai, al-muradu bi qawlihi wa ati'u rasul, ai abin da ake nufi da faɗin Allah subhanahu wata'ala ayi wa annabi sallam ta'a, huwa ittiba'u ma fi kitabillahi ta'ala, ai abin da ake nufi abi abin da ke cikin littafin Allah subhanahu ta'ala, la sunna, ai ba hadisi ake nufi ba. Faqul lahu idan, to kace da shi, mal muradu bi ta'ati ulil amr, to me ake nufi da ayi wa majibinta al'amura ta'a shi kuma? Hal huwa ittiba'u ma fi kitabillah, shi ma din ana magana ne ayi wa abin da ke cikin littafin Allah da'a kamar yadda kace a can, ko me kake nufi? Kuna fahimta? Fa sai qulu la, zai ce maka a'a, ba haka nake nufi ba. Huwa ta'atu wulati al-umur, abin da ake nufi ayi wa shugabanni da'a shi ake nufi a nan. To in ko haka ne, fa qul lahu idan, to kace da shi, man huwa aula wa ahaqqu bi an yuta, wane ne yafi cancanta da dacewa da ayi wa ta'a, li'uluwi martabati, domin girman matsayinsa, wa qimatihi, da ƙimarsa, wa darajatihi, da darajarsa, wa manzilatihi, da matsayinsa, inda Allah, a wurin Allah subhanahu ta'ala. Annabiyu, shin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Tunda ka yadda ka ce ana nufin ayi ma majibinta al'amari na da'a, ba Qur'ani ba ko? To shin tsakanin annabi sallam da majibinta al'amura wa ya fi cancanta da abi? Annabi am wulatul umur, ko majibinta al'amura? To wallahu ta'ala ya ƙul, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shine fi cancanta da dacewa alaihi salatu wasalam da muminai fiye da kawunansu. Duk abin da kake so annabi sai ce bashi, dole ka bashi. In ya ce yi, ko bai maka ba sai ka yi, saboda shi fi cancanta. To shi ko majibincin al'amari an ce ka bi shi ainihin da ɗari-ɗari kana haskawa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a yi wa bawa biyayya wurin saba wa mahalicci. Amma shi annabi alaihi salam ana bin shi ta kowane irin hali, a cikin so, cikin ƙi, cikin nishaɗi, cikin a'a ba daɗi, dole a yi masa biyayya. Ana fahimta? To kun ga ashe sau da yawa yadda nake ce muku ba san Qur'ani ba. Na haɗu da wani sai nake ce masa Allah subhanahu wa ta'ala cewa alif lam mim sad kitabun unzila ilaik fala yakun fi sadrika haraj, fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Sai kamo wani aya, wai Allah subhanahu ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Sai na ce a to yanzu wala tattabi'u min dunihi, ha'un ɗin nan wa take koma ma? Sai ce Qur'ani. Na ce to waye magabacinka a cikin masu fasara? Saboda ban taɓa jin an fassara Qur'ani da waliyi ba, ban taɓa ba. Da inda ka ji an ce waliyi mutane ake magana. Ana fahimta? Ala inna awliya Allahi la khawfun alai zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu Allahu waliyyul ladhina amanu inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab. Ana fahimta? Faqatilu awliya ash-shaytan. Don haka wala tattabi'u min dunihi, sai ce ai wai shi Qur'ani yake magana. Ce to ai dole sai kana da magabaci. Shin kai ne ka gane wannan koko kana da magabacin da ya fassara maka wannan aya? Ce a'a, shi dai abin da ya gane kenan. Ce to ai addini ai ba haka yake ba. Dole kana da wanda kake abin da shi, in ko ba ka da shi to shedani shine jagoranka. Sai ya ƙi yadda a yi maganan burburbur ya tashi ya tafi. Ai idan ka duba ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, to yanzu a nan ma unzila ilaikum min rabbikum, ga ma ga rabbu. Ƙa'ida ta nahwu tana cewa ya'udu ad-damiru ila al-aqrab al-madhkur. Idan Sunaye biyu suka haɗu, to shi domiri yakan koma zuwa ga na kusa. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Kaga rabbu yanzu shi zuwa baya, ma ta riga ta gabata. Don haka ce wala tattabi'u min dunihi, ha'un ɗin nan wa ya kamata ta koma ma rabbun koko ma din? Saboda shi ya fi kusa da ita. Ana fahimta? Don haka ashe maganar da ake karku riki wani Allah, ba wai wani Qur'ani ba. To amma don haka suke kama karya, ba su san fassara ba, Qur'anin da suke kirari ba su san shi ba, sai dai hayaniya a cikin gari da kawo shubuhohi. In baka yi nisa ba cikin karatu, sai ya kawo maka shubuha, ka rasa inda zaka tsuguna, ai sun ce kaza. A'a, kar ka taɓa raba ɗaya biyu. Malam, wannan da'awa ba addini ba ce. Kar ka taɓa tantama a cikin wannan. Muna fahimta? Duk ayan da zai kawo maka ya ce kaza, kuma yadda za ka gane baka san Qur'ani ba, ai baya da za ka datsi Qur'ani baka san sama ba, baka kawo ƙasa, baka ɗauki tsakiya ka ce wai an ce kaza. Duk irin abubuwan da suka faru akan wa suka faru, bare haka kawo min aya da nafsi ka ce kaza. Ai sai mun san waɗannan abubuwa. Shi yasa ko aure ne ya kamata ku yi hattara ku gane waɗanda kuke ba aure. Saboda haka suke zuwa sai an shiga, ya zo ya ƙuntata ma yarinya, ya riƙe ta gam, ya jefa ta cikin aƙidu da wasu irin tunaninnika, ya rab daga islamiyya za a fara, ya hana ta zuwa makaranta, ce shi bai da kuɗi. To in ka ga wannan, by force ka raba shi da ita. Kar ka bari abin ma ya tsawo, ko sun haifi Kaduna ka raba su. To yarinya ba ilimi, me amfaninsa? Daga nan shikenan sai ya zo, akwai wacce ta zo haka haka drastically, wai sai ɗauko risala da mota da kaza, sai ta da kai ya kwanta kawai. Da abin ya kai ya kai ma takawa yake. Littafin addini sai ɗauko idan ka tattakawa kai. Na ce kuma kina zaune da shi haka? To haka dai Allah ya taimake mu dai auren yanzu ya kawo ƙarshe. Don haka jama'a mu tashi mu yi karatu, mu san abin da yake faruwa. Malai cewa aidan kuma qauluhu ta'ala, faɗinsa subhanahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kace in dai Allah subhanahu wa ta'ala kuke so, to ku bi ni, Allah subhanahu wa ta'ala zai kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta maku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala shi mai gafara ne kuma mai jin kai ne. An ce da ni lokaci yayi, kuma an kawo shawara saboda muhimmancin tambayoyi ɗaya, biyu, uku haka, an ce za a dinga ɗauka sai mu yi covering lokacin da shi. Don haka insha Allah yanzu fili na tambayoyi da za mu ba da dama tsakiya sai can domin su samu su shigo insha Allah. Idan akwai tambaya sai a gabato da ita. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am?
Bisa karatun da muka yi, na hadisin magana ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti.
Eh. Eh.
Wannan yana ɗaukar an mata da sunan ba wasu da suna da wani suna da masallaci a wajen kuma waƙoƙin da wani wasu za ga suna da kai wasu suna yawo suna yi wasu suna nan wasu suna salloli wasu suna azkar, amma sai ga mutane suna ɗaukar murya har kuma ga kamar da wasu ana jira a fara karatu a ɗaga murya ne.
To, malam tambayan da yake mun karanta wata aya, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaukaka sautin ku sama da sautin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani daga cikin dalilin saukan wannan aya. Akwai Sabit bin Qais bin Shammas radiyallahu an, shine yake yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khutba. Sai aka neme shi aka rasa. Da yayi sallah sai ya shige. Da yayi sallah sai ya shige. Annabi sallallahu alaihi wa ina Sabit? Sai aka ce ya Rasulullah, ai bai da aikin da yake sai kuka kawai. Ya ce tunda ayan nan ta sauka, innal ladina la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu, to shi yanzu ma shi tunda huɗu ba yake maka, aikin shi ya lalace yanzu kaza kaza kaza. Annabi sai ce ku kira shi. Sai ya ce aikinka ya Sabit bai lalace ba insha Allah, kai zaka rayu da imani, Sannan za ka yi mutuwar shahada kuma za ka shiga aljanna. Kuma abin da ya faru kenan. To abin da nake so in nuna, hatta majalisi su yanzu kamar kaga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an, a ƙa'ida ta malaman hadisi duk inda kaji an ce wa qala Abdullah, in aka shiru to Ibn Mas'ud ake nufi. Saboda akwai Abdullahi ibn Jabir, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai gasu Abdullahi ibn Amr, su kusan suna da yawa. Amma duk inda kaji an ce Abdullah aka shiru, to Ibn Mas'ud ake magana. To duk sanda ya zo zai kawo hadisi, jikin shi zai dinga karkarwa, sandar da yake riƙe da ita haka za tana neman ta subuce, zufa ya rufe shi. Me yasa kake wannan Ibn Ummi Abd? Yace ina tsoron kada in canza kalma guda ɗaya ta Annabi alaihi salatu. Don haka abin ya shafi majalisin karatu. Kuma Imamu Malik rahimahullah ana hakaitowa in saha, wata rana yana zaune yana karantar da Muwatta, kunama ta dinga cizon shi har sau bakwai tana ɗallin shi ɗal ɗal, yana zaune, sai dai aka ga zufa na keto masa, ya kuma sani ya ganta. Amma da aka zo aka lura yana cikin damuwa, ana zoɓa sai ga ta sirr ta wuce. Me yasa baka tashi ba? Mai ce a'a, ai ni wanda nake karantar da maganarsa ya fi wannan matsayi, don haka sai na gwammace in yi haƙuri da cizon ta akan ta tashe ni daga maganarsa. Kuma zai karantar da hadisi sai ya yi wanka, ya sa alkyabba, ya fesa turare, ya yi kaza, shi saboda zan karanta babban magana. To don haka shi ma wannan ya shafi majalisi. Duk abin da aka ce maka, ai sani sallan ba wai hayaniya ba ne ko sowa ko ihu, a'a, me yayi in yi, me ya ce a bari in bari, sannan kuma menene nashi mutunta, ai ƙaunar kenan. Amma ba wai Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya samu wata mutane a masallaci suna ta hira, sai ya zo da sanda ce ko baki ne? Suka ce to da yan gari ne da jikinku ya gaya muku, saboda ko ba komai dole kuna wato za ku ɗaga sauti akan abin. Abdurrahman Sudais wani lokaci rahimahu abin nan wafaqahu Allah, limamin Makka, wata ran ya zo a cikin Madina ana ta hayaniya, ya zo ya hau mimbari ya kece da kuka, ya dinga jawo ayo, ya ce Annabi yana kwance kuke irin wannan, ya dinga masallaci ya ɗauka ya rune da kuka. To don haka dole mu mutunta maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine, don haka ya shiga cikin majalisi na ilimi, tunda ai yanzu muna karanto aya, muna karanto hadisi. Na'am. Na'am.
Nan ya ce al-mahsuratun fil amali bi kitabillahi wa sunnati rasul.
Wato ta takaita ne akan aiki da littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu can ba. In an ce mahsur wato keɓantacce ya takaitu. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Ni a kan wannan ina son a ƙara jawo
In lokaci ya yi sai ku sanar da ni saboda kasan suna da ƙa'ida masu abin ga. Na'am.
a kan wannan ina son a ƙara jawo hankali. Galibi waɗanda muka yi karatu a baya za ka da yawa muna gwagwarmaya zuwa karatun majalisi da kuma musamman karatun zaure ta majalisi.
Eh. Eh.
Gaskiya yanzu ɗalibai da galibin su ya yi wa kulliya ko wani abu mun samu ciwo ko cuta, ba sa son zuwa karatu na majalisi, musamman na yamma irin wannan da ake yanzu ko na asuba.
Eh. Na'am. Na'am.
To ni abin da ke so malam, tunda karatun nan na zuwa nesa, to a ƙara taimakawa, a ƙara jan hankalin samari da ƙannenmu su riƙa zuwa waɗannan majalis.
Na'am. Na'am.
Akwai kasala na rashin karatu littafi zuwa littafi.
Na'am.
An dogara da waya.
Na'am.
Mutane shi ke sa addinin na suna tasirantuwa ga ɗalibai.
Na'am.
Wannan shi ne.
To abin da Malam ya ce a ja hankalin 'yan uwa ɗalibai akan mahimmancin halartar majalisosa. Karatu ta waya kaɗai ba zai isar ba. Saboda akwai abin da zaka ga ƙila wani karatun an fara shi an bari. Yanzu kaman akwai wani bawan Allah daga Nijar, Malam sai ya tura mishi, shi ma da fureja ya mai yawa sai ya buɗe group namu na nan a Nijar ɗin. Group ya buɗe saboda fureja ya masa yawa tun yana bibiye da mu. Yanzu kaman akwai Ashifa da muka fara, ina ga mun shekara kusan 5 muna karanta shi ko? Mun kusa tab, sai dalili na aikin ba fatsin da ya zo sa abu ya tsaya. Mutane sun hura mai wuta a can, nan kuma karatu ya tsaya. Haka Talbis, wani shi kuma daga Lagos ya ce shi yana bin Talbis ɗin nan, ina aka kwana, ina aka tsaya. Shi ma kusan shekara 2 karatu ya tsaya saboda yanayin tsallakowa da kaza. To zuwa majalisin yana da amfani saboda waya kana iya sawa a waya karatun ya ɓace, ko a'a karatun ya tsaya, ko an kai wata gaba an datsi can an datsi can sai ka ji ka a gaba. To yanzu me zaka ce?
Amma ko ba komai, zuwa majalisin ya fi amfani fiye da waya. Alabashi in ma za ka sa a waya, ka dai ji a majalisi, sannan sai ka sa a waya. Wannan tambihi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Wa alaikum sa. Tambaya ta ƙarshe. Sayubhat, za a gigitar da shi, wa ya tahayyaru, kuma ya ruɗe. Fa buhita alladhi kafa, sai wanda ya jayayya ya gigice ya ruɗe. Albahtu shine ruɗewa insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu. An kira sallah kuwa? To a kira sallah sai mu tada sallah insha Allah.
Allah.